Wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا مضل له ومن يضلل فلا هادي إلا الله وحده لا شريك له، أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا. Kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don tafsirin Ƙur'ani mai girma bisa ga horewa da amincewa da yadda da tuna daidai. Yau za mu tashi akan darasi ne na 22 na Ramadan, hijira shekara ta 1446. Subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin jerin gwanon bayi da ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Ya Allah, dukkan ibadu da muke a wannan wata mai albarka na Ramadana, Allah ka amsa mana. Da dare ne na 23, yana daga cikin darare da ake kyautata zaton na iya zama dare na Lailatul Qadri. Da neman dacewa a wurin Alhayyu Alqayyum subhanahu wa ta'ala don ya karɓi ayyukanmu ya sa mu dace. Ko da ƙarshe akwai albarka a ciki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da Alhayyu Alqayyum la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Allah ta'ala ka amsa mana addu'o'inmu. Allah ta'ala ka yafe mana kurakuranmu. Ya Allah, ka karɓi azuminmu, karatun ƙur'aninmu da ambatonka. Allah subhanahu wa ta'ala, duka Allah ka amsa mana. Allah ta'ala ka sa ba mu yi asaran wannan wata mai albarka ba. Allah ka ji kan iyayenmu da ta'ala ka amintar da mu, ka zaunar da mu lafiya. Wurare da ake cikin hali na kunci na rayuwa, na abin da za a ci ko abin da za a sha, Allah ta'ala iyalanmu da adalci da amana da tausasawa. Idan rayuwa ta kuntata, Allah ta'ala ya sawwaka mana. Zuriyarmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mata albarka. Magance mana shi. Wurare da ake da damuwa, Allah ta'ala ka magance damuwa. Ɗaiɗaiku a cikinmu da ke da matsala, Allah ta'ala ka magance musu.
Aljanna. Allah ka sa idan aka rubuta ba za mu fita cikin wannan list ba har abada. Allah ta'ala ka amsa mana addu'o'inmu. Bismillah, akwai tambayoyi. Addinin Musulunci, Fadilatu Sheikh Professor Muhammad Alhaji Abubakar, babban malami na shari'ar Musulunci kuma malami a Jami'ar Maiduguri kuma babban limamin masallacin Juma'a na Alhaji Muhammadu ya gaba ɗaya da kuma mai gidanta babanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya kai lada zuwa ga 'yan uwa waɗanda muna ƙara addu'a da inna lillahi ma akhadh, muna ta'aziyya da inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa. Tare ya tafi. Allah ka girmama ladanmu. A azama Allahu ajrana wa ahsan. Karɓi bakuncinta. Duk wani wanda aka yi wa rasuwa, watakila ba mu da labari, muna ta'aziyya zuwa gare shi. Allah ya ji kan mamatanmu gabaki ɗaya. Allah ya bansa. Kuma muna ƙara addu'a da la ba'asa bihi tahurun insha Allah. Allah ya sa kafaran zunubai ne. Dukkan wanda ke da mara lafiya ko wanda bai da lafiya.
Allah ya ji kan iyaye.
Amin ya hayyu ya
Kuma bayan sallah da kwana 2 Allah ya yi masa cikawa. Shin menene
Muna farawa da ta'aziyya zuwa gare ka da 'yan uwanka, ma shi mahaifi da ya rasu, Allah ya gafa. Magana akan matsalolin da ke da alaka da rama azumi a mujalladi na 6, volume number 6, specifically number na 450 zuwa 450. Manya-manya guda biyu in mun raba su gidaje uku akan rama azumi na mamaci ya dace. Na biyu, akwai wanda suke da fahimtar rama azumi a wani hali, akwai kuma halin da ba a ramawa. Na uku, na Asharhul Mumti ya kafa hujja na dalilan cewa ana iya ciyarwa idan mamaci ya rasu ko fakiri abincin da zai ishe shi, ba wai kai a bashi dibinan buɗe baki ba, a'a, abincin in uku ne na azumi uku. Ya kuma halatta yanzu misali mutum bai samu ƙarshe sai a ba wa kowa abincin buɗe baki sai ya ƙoshi a matsayin.
Samu ikon yin azumi ba, don haka ana ciyarwa mutum wanda yake lafiyayye ya ci ya koshi, kamar a lange-lange ba ne haka ko? Yauwa, so kagan an ce aran masu ya ƙoshi, to gejin nasa zai ɗan haura nawa. Ni inda zan ƙoshi, maybe shi bai wuce ma. Hadisi da ke Bukhari da Muslim, yana Bukhari hadisi na 1952 da ke cewa man mata wa na iya rama masa wannan azumi din. In an ce waliyi, wanda ake ɗauka kamar a ce next of kin haka, to waliyi na iya rama wa mutum azumi. Ya yi ƙwaya ɗaya, in aka yi yayi. In su uku ne azumi 30 sai suka raba 10, azumi 30 sai suka raba uku uku yayi. In ma mutum ɗaya ne ya yi al'imani a nan, ya yi al'imani duka waɗannan options ɗin sun yi. Na uku, Ibn Uthaymin rahimahu fahimtar cewa in ba da gangan ya kira mu azumi ba, misali an yi azumi 10 sai jinya mai tsanani ta rufe shi. A fahimtarsa a nan ko ba a yi azumi ba Allah ya yafe masa don bai samu daman yi ba. Yana amma wanda daman bai samu iko ba, a wannan jinyar da ya kwanta bai tashi ba, so ya ce ba sai an rama azumin ko a ciyar, insha Allahu ta'ala alal akalli za a samu ladan nafila ko da ba wajibi ba ne a kansa, gara a yi wannan da aje gaba ga Allah.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi.
Allah ya sa su gama da duniya lafiya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Yace da malam wata rana.
To Allah ya haɗa mu a cikin alheri insha Allah.
Yake cewa tambaya ta
To ai baka yi wa iyayenmu Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu, Allah ya musu rahama. Na'am.
Yake cewa tambaya na a nan ita ce, likita ne yana aiki a asibiti tsakanin shi da Allah, kuma yana ƙoƙarin kiyaye dokokin Ubangiji a aikinsa. Wata rana sai aka sami akasi, ya yi aiki da kuskure. To a nan zai iya azumin kafara ne ko? Na gode, a sha ruwa lafiya, daga Abdullahi wato Rabi'u Tashar Mai Gadi, ƙaramar hukumar Makarfi ta jihar Kaduna. Sai mata masu juna biyu da suke neman addu'a wurin malam, Allah ya sauke su lafiya.
Masu juna biyu Allah ya sauke su lafiya kuma ya a cikin min fatawa a Sheikh Saleh bin Abdullahi al-Fauzan al-Fauzan akwai almuntaka jerin biyar ne. A mujalladi na uku ya amsa tambaya kan abin da ke da alaka da diya da kafara da makamantansu. A nan ba na uku, mujalladi na uku, namba na 280 zuwa 281, na'am, da 81 haka ne. Yana cewa za a duba abubuwa biyu ne. Idan ɗaya daga cikin biyu ya faru, to likitan nan sai ya yi kafa. Majmu'un Fatawa volume na 17 Namba na 179, ya ce kuma zai ma ba da diyya. Ya ce zai ba da diyya a fahimtar Ibn Uthaymin rahimahullah. Abubuwa biyu da za a kula da su shine, na farko shine, shin likitan ya kai yayi wannan aikin ko bai kai ba? Yana da expertise na yi ko bai da shi? Saboda dukkan harka ta ilimi ana mutunta wanda ya kara da tajriba, wato ya kware wajen yi da hannu. Sai a duba, shin a ƙa'ida likitan nan aikin, to wannan ya kuɓuta na farko. Amma yanzu misali a ce mutum nurse ne, bai karanta likitanci ba, sai ya shiga ɗakin surgery sai ya yi, aka samu matsala, kaga ai ba yadda za a ce nurse surgery. Mun fahimci wannan da kyau? To a nan akwai ganganci. So na farko ya zama ya ƙware wannan aikin. Na biyu kuma ya zama babu ganganci a cikin aikin. Ka ce za ka je ka yi surgery, ba daidai ba ne. Likita da zai aiki, hukuncinsa bai shari'a a kotu ba. Alkalin yana fushi, ba a so ya hukunci. Ko a gidanka kake fushi, in kai hukunci sai ka yi regretting. So a ka'ida ya tabbatar cewa yana cikin mindset da ya dace ya yi, babu fushi, babu tsananin yunwa, babu kuma gajiya mai tsanani. Yanzu akwai gajiya ko jin baccin da kana ma shiga ɗakin kana bacci, kuma ya zama complicated aiki ne, ai bai dace. Na farko ya iya aikin, na biyu kuma babu ganganci ta kowane ɓangaren, ba ganganci ya yi ba. Idan aka samu rasuwa, babu kafara a kansa, babu diyya. Babu kafara, babu diyya, don ya cika sharuɗa guda biyu. Amma in aka samu ɗaya daga cikin sharuɗa biyun nan bai cika ba, na farko bai kwarancen da ya dace wannan aikin ba, kawai shi ya sa kansa, irin yadda yanzu ake buɗe clinics all over. Wani lokaci ma babu enough regulation a wasu wuraren. Wani ma local government zai je, ba likitan ba ne, ya yi ta yin aiki, sai bayan shekara 10 a gane ashe ba ma likita ba ne, kawai ya yi aiki a asibiti ne ya koyi yadda ake yi. Kaga a nan idan aka samu matsala na kisan kai, akwai kafara, akwai diyya a kansa. Me dalili? Saboda maganar da Allah ta ke cewa, wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man fatahriru raqabatin mu'mina, har zuwa ƙarshe. Wannan aya ta 92 a cikin Suratul Nisa. Kaga a nan wurin, a magana mafi inganci, idan akwai ganganci ko rashin iya, akwai diyya ma. Kafara kaman azumi 60 ko kuma a ce wata 2. Diyya kuma mun san kuɗin da ake bayarwa na diyya, in an kiyasta da dabbobi, ana ba da nau'in dabbobi sun kai guda 100. Na dabbobi suna kai 100. In kuma kuɗi ne, to ana kiyasta, bai da halin biya, za a sa 'yan uwansa, shi ake kira al'akila ko ɓangaren biyan diyya, su ne dangin uba, sai a tara dangin uba, kowa sai ya kawo gudumawa, an je an biya wannan. In ba su da hali ko suka ƙi biya, to in akwai baitul mali, za a je baitul mali, kamar yadda Ibnu Usaimin rahimahullah ya faɗa a volume na 17 a shafi na 100 da namba na 179 zuwa 180, cewa sai a je baitul mal, sai a ɗauko kuɗin diya, sai a biya. In akwai buƙatan kuma a masa ta'aziri, a ɗan ladabtar da shi hukuma. Waɗannan shine a taƙaice, wallahu ta'ala a'alam. A yadda ka faɗa, in dai tambayar ta fito fili, likitan ƙwararre ne. Kuskure ko ba normal kuskure ba, dole a bambance. Akwai bambanci tsakanin kuskure da ganganci, dole a kiyaye, saboda akwai abin da expertise ɗinsa ne, ya iya, kuma ba wani abu ya yi da ganganci ba, kawai jarraba aka samu. A nan ba za ka ɗora masa kafara ba. Duk ɗan adam tare yake, bai cika 10 ba, amma ko negligence, wato rashin ɗaukan abu da muhimmanci, a magana mafi inganci kafara na kansa. Wallahu ta'ala a'lam. Likita ya kafa kafa, in ba haka ba to akwai aiki da yawa. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Na'am. Aram ka fara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
يذر المؤمنين على ما أنتم عليه طيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولا تتقوا فلكم أجر عظيم. ولا لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم الأرض والله بما تعملون خبير. لقد سمع الله إن الله فقير ونحن أغنياء. بغير حق ونقول ذوقوا إن الله ليس بظلام للعبيد.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز. Ali Imran aya ta 179. Ma kana Allah, Allah bai kasance ba, liyadhara almu'minina, zai bar mu'minai, ala ma antum alaihi, bisa ga abun da suke kansa, hatta abun da kuke kansa, hatta yamizal khabitha min at-tayyib, har sai Allah ta'ala ya tantance gura gurbi daga mai kyau. Wa ma kana Allah liyutli'akum ala al-ghaib, Allah bai gaibi ba, walakin Allah, sai dai Allah, ya ji tabi min rusulihi mai yasha, yana zaɓa sai ya riskar da su akan wani abu na gaibi gabanin ya faru. Fa'aminu billahi wa rusuli, ku yi imani da Allah da ajirun, lada, azimun, wanda yake mai girma. Ni da ku Allah ta'ala ya ba mu lada wanda yake. Al-mufassir Hussein bin Mas'ud al-Baghawi alaƙa ita ma da abin da ya faru a Uhudu ta ɓangaren da aka samu munafukai su Abdullahi bin Ubay bin Salul da shi da mabiyansa ‘yan kaɗan suka shiga cikin sahun sahabbai radiyallahu anhum, wanda sahabbai ce ta Allah ba zai bar gura gurbi ya shiga cikin masu kyau ba face Allah ya tantance gura gurbi daga cikin mai kyau ɗin nan. Yau sunna ce ta Allah, duk inda aka taru ake addini za a samu munafuki yana iya shigowa cikin masu imani ya zauna. To a hankali, sooner or later, Allah ta'ala zai tantance. Ba dole tantancewan ya fito ƙarara irin na zamanin sahabbai da ƙur'ani ke sauka ba, amma alamun munafurci sai sun bayyana. Akwai annifaqul akbar, munafurci mai girma, shine inda aka ɓoye kafirci a in yi alkawari ya karya. Waɗannan su ne alaman ƙaramin munafuki.
Ba ta halilin su mutum yayi ba, ana ga ba su cire shi a da'irar musulunci, amma lalle rayuwarsa na cikin hatsari idan mutum ya waye gari yayi magana ƙarya, a bashi amana ya ce, in yi alkawari ya karya. Dukkan bawan Allah na ƙwarai baya ƙarya. Bawan Allah na ƙwarai ba a bashi amana ya ci. Bawan Allah in an yi alkawari ba zai karya ba. So ala ayi halin, wannan iya magana akan nifaqul akbar ne. Shi Allah yana tona asirinsu a cikin al'umma a hankali. Sannan ayar kuma tana da alaƙa da kafirai, amma ta fi alaƙa ƙashin bayan ayar yana magana akan munafukai ne masu zamanin fiyayyen halitta an same su. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ɗaya ne daga cikinsu. Girmama fiyayyen halitta a cikin jama'a irinsa. Mafhum? Tayyib. Ma kana Allah Allah ba zai bari ba. Me matsayin kana kuma a nan wurin? Fi'ilu madi ne naqis. Mu'minina, ba zai bar mu'minai ba. Lamun ɗin wanda lamun ne a nan? Na'am, ba ta lamun nafi ne a nan wurin, nafi take korewa ne. Ita kuma daman lamul juhud tana yi wa fi'ili mudari'i amma sai aka ce liyadhara kawai saboda an ɓoye an ɗin. Mafhum? Tayyib. Don haka ma kana Allah, Allah bai kasance ba, liyadhara almu'minina, ya bar mu'minai akan abin da suke alama an jami'a a karantar da ƙur'ani, a karantar da sunna, a karantar da a zauna komai ya tafi normal, babu jaraba, ba zai yi ba. In akwai wanda a zuciyar ba Allah ba ne, to Allah sai ya bayyanar da shi. Shine liyazara almu'minina ala ma antum alaihi. Aka faru ba. Wato rayuwar yadda Allah yake, kaman Allah ya ji kan Malam Sa'idu Hassan Jingir. Ka ɗauki rariya ne ana tankaɗe abu, a riƙa tankaɗe shi kaɗan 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 kaɗan. In ana tankaɗe da rereya, to shine yadda Allah yake cire masu imani daga cikin marasa imani. Ta sauran idan lemo ɗaya ya ruɓe aka bar shi a cikin masu kyau, yana cutar da su. Idan dankali ɗaya ya zama gura gurbi kuma dukkan abu mai kyau aka bar mai muni a cikin yana shafansa. An haɗa maka abun buɗe baki lafiyayye, abun buɗe bakin kawai ka zo za ko da iyalanka da ta yi kunu ne sai ta zo gabanka sai ta yi kaki ta tofa, ai akwai matsala wajen shan kunun nan. Wanda yake bayyana maka dukkan abu mai kyau in ba a cire mai muni a cikinsa al-khabitha min at-tayyib, har sai Allah ya cire khabith, shine wannan gura gurbi din daga ina.
Kyau haran da za mu bar duniya, saboda babu hatsarin da ya wuce ba fitina da ya kai irin wannan, ba fitina da ta kai wannan. Dan ba ƙarshensa, Allah shi sa ƙarshenmu ya yi kyau. Hatta ya mizal khabitha. Arama, za ka ba mu wani misali na aya ɗaya ko biyu akan yadda Allah yake cire gura? In akwai ayoyi, misali ka ba mu ɗaya ko biyu ko uku, ɗaya ko biyu ma ya isa saboda lokaci.
قل لا اتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. ليميز بعض فيركمه جميعا فيجعله
Jazakumullahu khaira. Aran ma ba mu misalai guda biyu. Na farkon Suratul Ma'ida, Allah ta'ala ya ce: qul la yastawi al-khabithu wat-tayyib walau a'jabaka kathratul khabith fattaqullaha. Khabithu wat-tayyib, gura gurbi da mai kyau ba za su taba zama daidai abada. Walau a'jabaka kathratul khabith, duk yadda yawan gura gurbi ya burge ka. Albarka. Ɗanka ƙwaya ɗaya ustazu mahaddacin ƙur'ani taron 'yan kidnappers ne da bandit. ‘Yarka mace haifi ‘ya'ya 30 karuwai. Duk yawan khabith, wallahi ƙwaya ya fi shi. Nafila raka'a biyu don Allah ta fi raka'a 100 da aka yi ba don Allah ba.
Allahu akbar.
Ta fi sadakar haramun ta naira biliyan 1. Qul la yastawi al-khabithu wa a gida da wake a yi buɗe baki da shi na halal ya fi a yanka kaji guda. Wannan duka ba wage ɗinka 70,000 naira ya fi abin da mutum zai je ya samu 70 miliyan. Ajabaka khasratul kabir, dukkan yawan gura gurbi a wurin Allah kada ya burge ka, wai kaɗan. So albarkar ake dubawa, ba yawan abu ba. A ‘ya'ya mu nemi albarka, a dukiya mu nemi albarka, hatta a karatun addini mai albarka ake buƙata, a karatun zamani mai albarka ake buƙata. Duk abin da yawan da aka yi shi don Allah a ta hanyar Allah, amma yawan da ba na Allah ba ne ba abun sha'awa ba ne. Ko Allah yake kashewa, amma dukiyar haramun a kashe a sabon Allah ba abun sha'awa ba ne. Allah ya ce duk yawan Allah ya ce ya yi haka ne don ya bambance mai gura gurbi daga cikin mai kyau.
Ok, ayar baya ai cewa ai allazina innal ladhina amanu yunfiquna amwalahum sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabuna walladhina kafaru ila jahannama yuhsharuna liyamiza Allahu al-khabitha alaihim hasratan thumma yughlabuna walladhina kafaru ila jahannama yuhsharuna, sai ya ce liyamiza don su hana mutane fahimtar addini. Yanzu kuɗin da ake kashewa a duniya don a dishashe fahimtar addini, in ka ɗauki media stations a duniya, musamman na Western world, babban ajandarsu shine tarnishing image ɗin addini. Babu wani abin da ake kaman wannan a me da me. Ba wai addini ba, mai hankali da tausayi da Allah bai isa mu yi wa kanmu wa'azi a kyatse da wannan abu a duniya ba. Shekara 2 ana kashe yara. Goyo yana tsumman goyo, ga shi nan an jefa bom a kansa, kana ganin sa an ɓaɓɓalla gabansa, sai a ce maka shi ne mai laifin. Humanity kadai na jikinmu ya isa ya sa mu yaƙi zalunci. Ba wai muna magana don ana kashe musulmai ba ne. A Gaza akwai a bayyana wurin faɗa a bayyana, ko mu rubuta a nasiha mu tura mu ce abin bayyana me ake ɓoyewa, ba kuma da ka za ka gaya mana me za mu bayyana, me za mu ɓoye ba. An rubuta a takardu, mun san su. Amma Al-khabitha min at-tayyib. Allah yana yi ne don ya bambance khabith daga cikin at-tayyib. Allah ta'ala ka tabbatar da mu a cikin na ƙwarai. Ake yi ba. Ka yi haƙuri ka nemi duk abin da za ka samu na halal, ya fi mai yawa da yake ba na halal ba. Halal ita ce muhimmi. Ai at-tafsil ne, hatta yufassil bainal khabith wa ma akwai an mudmara wujuban nema, ita ta sa nasaba akan yamiza din. Akum alal ghaibi, cewa zai riskar da ku akan gaibi. Allah ba zai nuna muku gaibi ba. Menene gaibi? Man a nan wurin da na haka, akwai wanda zai gaya mu abin da na faɗa zuciyata? Akwai wanda zai canka? In ka canka ka gane, bai zama gaibi. Canka ka yi. In na canki abu na yi predicting, na ce me iya yiwa yau za a yi ruwa a dare, kuma aka yi, bai zama gaibi ba. Na ce Sai na yi magana, me na faɗa? Ba wanda ya sani, to wannan ya zama gaibi ne. Na farkon cewa
Allahu akbar. Allah shiga tunani.
Na biyun kuma abin da na faɗa shine cewa ya Allah, duk bukatunku a watan Ramadan ɗin nan Allah ya biya muku. Amma kaga alheri in nufe ku da shi. To a wannan ayat tana nufin abin da munafukai suka ɓoye a zuciyarsu, Allah ne kaɗai yake iya riska. Kuma munafukai sun fi kowa wahalar da musulmai, saboda in suka gamu da ku za
قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم يستهزئون.
Jazakumullahu khairan. Aran ma ya kawo ayatun ma ban buƙata ba, amma ta dace 100%. Ai wannan addini namu ne, dole fa a kare addini. Kare fa addinin nan fa dole ne fa, ko jinin mu za mu rasa sai an kare. Haka zai riƙa magana. Yana magana akan munafukai a Qur'ani. Qur'ani ya fi tsanani kuma ya fi tsawaita magana. Ya fi tsawaita magana. Yanzu ka ɗauki Tauba, mafiya yawa akan munafukai take magana. In ka ɗauki Suratul Munafiquna, suna da sura tasu ta kashin kansu. Ga ka wuce aya 11 nan na farko, alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, an kammala sauran, an shiga wani labari. Saboda siffar mumini na da saukin gane, a sallah ne, a zakka ne, a kaza ne. Amma munafukai idan yanzu ɗauki misalin Bakara kadai. In ka ɗauki Bakara, zalikal kitabu la raiba fi hudal muttaqin, sai ulaika ala hudan min rabbihim ulaika humul muflihuna. Mumin khatama Allahu ala qulubihim. Daga aya ta da ta 7 an kammala maganan waɗanda suka kafirce wa Allah, only aya biyu. Amma daga ka shiga aya ta yukhadi'una Allah wa ma yakhda'una fi qulubihim. Har aya ta 20 akan munafukai ake magana. Duk lafiya ba munafukai ne. In akwai kwamitin masallaci kullun cikin rikici, to wani munafuki ne ɗaya ko biyu hana kowa sakat. Can ya ce ya je can. Shi mai magana da saraha da sauƙi, wanda idan ya zo taron zai ce ba mu yadda ba. Kai, ai in ka zauna ka yi shugabanci za ka san munafuki munafuki ne. Allah ya samar suna daidai wa daida. Ai al'amarin munafukai, in kuna kwamiti na MSS ko ɗalibai ne a makaranta, munafuki ba zai bari ku zauna lafiya ba. Duk inda ka ji MSS a cikin rikici, to wani munafuki ne ɗaya ko biyu. Kuma su abin da suka tsana a tona asiri. Daga ka ce za a kira meeting, to ba zai zo. Kuma daga ana meeting zai fara kiran wani a waya.
Ya kuke ci ba ku tashi ba? Ya me ake tattaunawa? Wai duk damuwarsa kada a faɗi sunansa. Shi abokin gaba da ya fito a fili yana faɗa da ku yana da sauƙin al'amari. Duk wanda ya gan shi ya san maƙiyi ne. Daga ce wannan dai dan bai da adalcin magana, shi maƙiyin suwa ne. Amma munafiki ba haka yake ba. Zai iya zuwa kusa da ku ba ku, yana fita to zai kulla muku bala'i. Allah ka raba mu da aiki. Shi yasa ka duba yadda Qur'ani yake magana a kansu. Ai munafuki munafuki ne. Duk inda kaga ba a duk inda kaga ake yi akwai munafukai ɗaya ko biyu. Ya Allah ta'ala ka mana magani. A fadodinmu na sarauta, maganar da muka yi magana jiya a Kano, mu yi ta addu'a Allah ta'ala ya nuna ƙarshen wannan jarrabawa ɗin. Kuma Allah ta'ala kada ya ƙara jarraba mu a wani gari daga cikin garuruwanmu masu albarka. Usmanu da sauran magabatanmu na ƙwarai, Allah ta'ala kada ka ƙara jarraba mu daga wannan. Ko a siyasa ne kaga ba a zauna lafiya ba, akwai munafukai tsakani. Wani zai zo kus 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 ya je can ya faɗa a ɓoye kuma baya so a sani. To yasa shi munafiki abin da bai so a tona asirinsa. Ai sabu oga muna shirya kaza a kanka, sun ce ai kaza da kaza ma ba tare da su, sai dai gobe za a yi meeting na union, duk abin da aka yi zan gaya. Asali ka ji wata magana a Qur'ani, ko baka jin Larabci ka san Qur'ani ai magana. Sabina baina zalika. Ita wannan jumla ba sai kana jin Larabci ba, kowane yare. Zalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Ai kai ka san magana ba. Wannan ita ayar ba sai an yi tafsiri ba, kawai muzabzabina baina zalika la ilaha ula'i, a batta kawai ka ji ta akan ka, kai ka san magana ta yi magana. Allah ka kare mu daga munafurci. Don haka shine wa ma kana Allahu liyutli'akum alal ghaibi walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Allah ba zai riskar da ku ba, sai dai a cikin manzanni Allah yakan zaɓi wasu sai ilmantar da su abin da zai faru nan gaba gabanin ya faru. Kaga abu biyu ne. Na farko, abin da ka ɓoye a zuciya ya zama ilimi ne na Allah. Na biyu, da ya zama gaba zai faru, wannan ma ilimi ne na Allah, amma Allah yakan iya riskar da shi zuwa ga manzanni. Shi sa fiyayyen an shirya maka kaza da kaza da kaza sai ya fasa. Kaga Allah ya ilmantar da shi. Shine walakin Allah yajtabi min rusulihi mai yasha, yakan zaɓi manzanninsa sai ya gaya musu abin da zai faru a nan gaba gabanin ya faru. Mafhum? Kasara bana na Qur'ani.
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحد. ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Suratul Jinni ko aya ta 26 ta 27. Alimul ghaibi, Allah ne masanin abin da ya ɓuya, bai ilmantar da yadda daga cikin manzanninsa. Wannan manzanni fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Allah yakan turo mala'iku gaba gare shi da baya gare shi su kare shi. Ashe Allah yana amma Allah ya sani ya ilmantar da su. Shi yasa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa yakan ware sahabbai. Ma'abocin sirrin manzon Allah wane ne? Huzaifa ibn al-Yaman shine head of department din sanin alheri.
Sharri ba sai don na kare kaina daga fadawa sharri. Manzon Allah sai ya kira Hudhaifa, sai ya ce, wane da wane munafukai ne, kar ka yadda da su. Hatta Umar bin al-Khattab akwai ran da Hudhaifa ya ce, ya shiru, ya ce, don Allah, ya ce baka ciki, na rantse da Allah baka, amma daga kai ba zan ƙara gaya wa kowa ba, don sirri aka bani. Shine sahibin sirri. Yanzu a nan yana nufin Allah ya mai da wata ka'ida mashhuriya cewa annal mufaddal fifita ka da wata daraja ƙwaya ɗaya ba ta zama kafi wani wanda ya fi ka sakakkiyar daraja gaba ɗaya. Ya. Amma aka zo sakakkiyar falala, to a nan ana maganan su as-siddiqul akbar, su ne as-sabiquna al-awwaluna. Kalima ba fa tsofi ba, irin dattawan arziki, shine dattijon arziki, baban dattijuwar arziki. Wato ko a majalisin sahabbai in ana ina irin ina dattawa suke, irin dattawan arziki, la ilaha illallah, wata miyar sai a makwabta wallahi. To irin Abubakar, Umar, Usman, Aliyu radiyallahu, su ne irin dattawan nan. Wato ko a cikin sahabban su ne dattawan class, dattawa wanda kowa da su yake koyi. Bare kuma a wannan zamanin. Addini a anguwarku ba a san wani aiki na alkhairi ɗaya da ka asasa ake amfanuwa ba, bare a garinku, bare a ƙasar. Amma ka iya commenting, wai ku critics ne. Masha, wai yana criticizing sahabbai. A matsayinka nawa? A matsayinka nawa? Allah shi samu wanye lafiya. La sakakkiya. Mafhum? Wannan ka'ida ce muhimmiya. Yanzu a ran ma'anan fi ka kaza da kaza, amma mai yiwa sai Allah ya baka haƙuri fiye da shi. So kaga akan babin haƙuri ka fi shi, amma dan wani abu guda ɗaya da kake tunƙaho da shi da ka fi shi. Mafhum? Yakan ce wa sahabbai radiyallahu anhum, sai ya gaya Huzaifa, wane da wane kar ka yadda da shi. In ya ce kar ka yadda da wane, sahabbai, shi ba sahabi ba ne, bai zama sahabi ba daga lokacin. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana aiki da abin da ya bayyana ne har sai lokacin da Allah ya Wallahi hisabi ba namu ba ne, mai karantarwa baya hisabi kwata kwata, ba aikin mu ba ne. Yana magana kadai zai yi, sai ka je ka fassara zuciyarsa da bai faɗa ba. Har muna iya zama a cikin mutane za kun da zana ya ce wane don Allah yake, wane ba don Allah yake ba, wane ciyarwa. Ɗan adam shi yake zama ya faɗi zuciya, zuciya. Kuma shi in kai magana ya manzon Allah sassan da kansa yake bayani, ya ce inni lam umar qulubin nas wa an ashqa butunahum. Hadisi ne muttafaqun alaihi, gashi a Bukhari, hadisi na 1064. Yace Annabi ya ce ni ba a umurce ni na riƙa fasa cikin mutane ba, sunna tuna me suka kulla ba. Me dalili? Al-akhdhu bizahir fallahu yatawalla sara'ir. Qulub, hukunci akan zukata. Hatta 'yan social media nan ma akwai gyara. Sai mutum ya zauna yayi.
Siffa da kuwa haka kawai sai wani ya yanke clip ɗinka sai sa hoton wani. Ta yaya shiga zuciyar kai sani? Abu ne mai kyau kace masu ciyarwa fi sabilillahi, sai ya ɗauko hoton wani mai ciyarwa a garin sai ya manna. A nan yayi laifi? Bai yi ba. Husnul zanni yayi, kyakkyawan zato. Wani duka wannan ana yi wa masu da'awa. Wata ran aka sa hoton wani sai gaban kai hankalin kai tashi, don har kai magana ka kammala ba ka ga hoton kowa a fiskar ma bata kulla ba. Mu daina haka. In ana alheri ne, kana ga wani ne aka siffata, sai ka ga iya siffar mutanen banza. Mai iya yiwa mutumin da ka saka hoton nasa kake aibatawa, mai iya yiwa alkhairansa sun mafi naka, kai baka sani ba. Daina yin wannan. Muna haɗa wuri, mutane suna mai da harkar addini yanzu gaba ɗaya an mai da sa ka su samu kowane kofi. Haka fa aka mai da harkar yanzu. Maimakon mu talakawa almajirai, idan malamai ƙara ilimi ka kwashi albarka, sai yanzu aka mai da abun yadda ka san Barcelona da Real Madrid, wani kuma mai da abun kamar jam'iyyar siyasa, duk abin da wani ke addini ba. Wannan ba musulunci ba ne. Sai dai mu nemi sunan abin da muke so, amma ba addini ba ne haka. Addini ka ji hujjar kowa ka yi hukunci. Inda ka ga hujjar ta ruɗar da kai, dubi wanda ka fi nutsuwa da yawa. Shi Dan Fodiyo ce in baka da ilimi dole ka yi shi, amma wanda yake da ilimi ya buɗe sai ya duba ƙarfin hujja. Ba ifi ne aya aka ja shi bai ma sani ba. Wani ma an kai larabci wallahi sai yanzu ka ce kifa na biki min zikira habib wa manzili bi sikitin liwa bainar dukhuli, kana jan bai wannan waye wannan baitin? Fiyayyen halitta ba aiko shi ba. Akwai dan kan da wani sai ce Allahu akbar, an ja nafsi, bai ma ce na sai ce nafsi. To kaga wannan dole ya takalidanci da me? Imani da takawa suka zo waje ɗaya, zama imani shine bin Allah, takawa kuma nisantan duk wanda ya imani ya bi manzannin Allah, ya bi Allah, ya nisanci sabon Allah, mako masa aljanna. Ni da Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali.